To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya. Da yau ma ni Amin Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne akan wato wata ƙungiya ta gamayyar tattun al'ummar arewacin Najeriya waɗanda suka yi wani taro na musamman da kuma suka fito da wannan ƙungiya da dai domin ganin an lalubo hanyoyin magance ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da kuma talauci da ya katutu a yankin arewacin Najeriya, ƙarƙashin jagorancin tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya, a ƙarƙashin jagorancin wato wani dattijo kuma jigo a ƙasa, Alhaji Bashir Tofa. To za mu ji shin wani irin matakai ya kamata ita wannan ƙungiya ta mai da hankali da kuma irin matsalolin da arewacin take ci gaba da fuskanta da kuma hanyoyin da ya kamata a ce a bi domin a ga an samu mafita. Da a yi mana ƙarin haske da kuma wayar da kai a daidai wannan lokaci da ma matasa suka rinka fitowa suna zanga-zanga a wasu sassan Najeriya, musamman ma a yankin 'Yan Tumaki da ke jihar Katsina, ya sa yau muka gayyaci Aminu Lawal Dutsen Ma, wanda shine shugaban ƙungiyar da ke fafutukar wayar da kan matasa da kuma ci gaban su ta ƙasa, wato GDIY, wanda zai mana ƙarin haske da kuma bayar da shawarwari akan abin da ya kamata a ce a mai da hankali domin a ga an samu mafita daga cikin wannan matsaloli da ake fuskanta, musamman ma arewacin ƙasar nan. To Aminu Lawal, barka da kasance da ma wannan ɓangare.
Assalamu alaikum.
To Aminu Lawal, za mu iya cewa batun abin da ya shafi ƙalubalen tsaro da kuma taɓarɓare tattalin arziki har ma da talauci kusan su ne manya-manyan matsalolin da arewacin Najeriya ya fuskanta. Kuma talaucin nan da kuma bayan tattalin arzikin nan bai rasa nasaba da ƙalubalen tsaron nan, sakamakon yadda noma ya gagara, kuma sha'anin harkar kiwo da aka san arewa da shi, shi ma ya zo ya fuskanci matsala gagaruma. To yanzu dai wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi Alhaji Bashir Tofa, kuma wanda yake tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya ne a zamanin jamhuriya ta can baya, da kuma wasu fitattun 'yan Najeriya da suka fito suka kafa wannan ƙungiya, kuma sun tabbatar da cewa ita wannan ƙungiya ba wata siyasa ba ce, ƙungiya ce wacce za ta mai da hankali domin a lalubo mafita ga halin da arewacin Najeriya yake ciki. Wanda yake mun ga ita wannan ƙungiya akwai wasu fitattu wanda wato ƙwararru ne a ɓangarorin ilimi, musamman akwai tsohon shugaban hukumar zaɓe Attahiru Jega, Professor Attahiru Jega, da kuma Hajiya Naja'atu Muhammad, wadda ke wakiliya ce, wato kwamishina ce a hukumar nan da ke kula da sha'anin aikin 'yan sanda, da sauran wasu fitattun 'yan Najeriya a wannan ƙungiya. Bisa naka tunanin, me kake ganin hikimar wato fitowa da wannan ƙungiya domin wannan aiki?
So jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum. A tabbas wannan ƙungiya da aka nemo kafawa ko aka kafa ma, idan ka dibi structure nata, wato yanayinta, ƙungiya ce wadda insha Allah ta'ala za ta ba da matuƙar amfani a arewacin Najeriya da kuma sauran kudancin Najeriya. Amfanin da za ta ba da na farko shine, idan ka duba waɗanda suka kafa tan, ai mutane ne wanda dama masu son ci gaban ƙasa. Ai duk yanda mutum ya zo da abu, an san tarihin shi, an san wane ne shi, mai neman ci gaba ne ko mai neman durƙushe ƙasa ne. Ai dukkan waɗanda suke cikin zargi a ƙasa kusan sanannu ne wanda kowa ya san su. To sai a tsaya a duba ga waɗanda suka nemi kafa wannan ƙungiya domin ci gaban Najeriya gabaki ɗaya, dan ba arewa kaɗai za ta yi aiki ba. Dan in kudu ta hankalin ta tashi ko arewa hankalin ta tashi, duka Najeriya aka ma. Idan kuma hankali ya kwanta arewacin Najeriya, wanda ita ce mafi saman jarabta da kuma irin ƙalubale a wannan tafiyar mulkin gabaki ɗaya. To domin Allah, ni kaina ina matuƙar ba da goyon baya akan wannan ƙungiya, saboda kalar al'umman da suka zo za su kafa ta, da izinin Allah za ta ba da ma'ana. Kuma za mu muna cikin mayin kira a gwamnati na cewa su ba su ƙwarin gwiwa, su ba su ƙarfi, su kuma ƙara ba su tallafi da gudunmuwa ta yadda za a yi a kafa ta domin kawo tsaro a ƙasa gabaki ɗaya da kuma ci gaban arewacin Najeriya.
To amma misali ciyaman, idan an ce wata ƙungiya ta fito domin ta lalubo hanyoyi na samar ga mafita ga ƙalubalen tsaro, wanda ke muga kuma matsalar tsaron nan dai ta daɗe ana fuskantar ta, kusan ta wani ɓangare ma za a ce abubuwan kamar ma sai ƙara ruwa ma suke yi, wanda ke kuma gwamnati ita take da ƙarfin iko, wanda ke kuma haƙƙinta ne ta samar da tsaron nan, abubuwa kusan kamar ma sun gagare ta har yanzu. Kana ganin akwai wani kataɓus da wata ƙungiya da ba gwamnati ba za ta iya fitowa har ta samu mafita akan abin da gwamnati har yanzu ta gaza?
Eh, akwai mana. Ai tuntuni muke kira ga ita kanta gwamnatin na cewa ta jawo malamai a ciki, da na addinin Kiristanci da na addinin Musulunci, ta jawo sarakuna, ta jawo masu unguwanni, ta jawo irin masu 'yan tasha, masu irin ciyamomi irin na 'yan kasuwa da sauransu, domin ba da gudunmuwar tsaron, saboda kowa zai ba da kalar gudunmuwarsa.
Ko ta bayanan sirri mutum ya zo bada, ai ya bada babbar gudunmawa. Kuma dama yanzu ai irin in dai za a riƙa tatsa bayanan sirri a kowane al'umma ne, to tsaro zai iya jaddada. Saboda shi kanshi wanda za a tura dan ya nemi dan ta'adda da sunan ya yaƙe shi, ai in bai san shi ba zai yaƙa? Yana iya zuwa ya wanda bai da sa hannu. To kaka yanzu wanda suke da bayanan sirri irin masu unguwanni, masu gari, duk mai garin da ka je ka tasa, insha Allah zai iya ga maka unguwar da barayi suke, zai iya ga ma dan nan wani ma barawo ne, ya tuba ya koma. In ka je ga mai gari zai iya faɗi maka. In ka je ga ciyamomi irin na gunduma gunduma na gurare, ko da na 'yan kasuwa ne ko na 'yan garuwa ne, wannan za ka sun ga maka ga ɗan ta'adda. To idan ba bayanan sirri, to ai kaga ba da za a kau da tsaro. To su kuma wannan ƙungiya, kamar yadda mu muke yi, kaga ai tafiya ƙungiya da take ta sha bamban tahiya irin ta gwamnati. Gwamnati na iya nuna ta je ta yaƙi mutum da ƙarfi, saboda tana da kayan ƙarfi, tana da kayan iko, tana da abin da za ta iya kau da mutum cikin lokaci. Mu ko za mu iya bin daki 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 daki, kamar yadda ainihin aiki ke yi na 'yan sanda na fararen kaya. Kaga ya kamata a ce su wa'annan an jaddada, an ba su ƙwarin gwiwa. Na san insha Allah ta'ala a lokacin mulki tasu za su iya neman masu gari, masu unguwanni, da kuma kawo waɗansu vigilante cikin wa'anda gare mu yanzu na wanda za a iya, don in aka ce za a wanda ko wanda vigilante din, ai wani zuwa zai kai tsaye ya cusa ma wani kiyayya za ta sanya ta neman aure ko ta rigimar gona, ya zo cewa na kaza ne. To ko shi din wannan neman bayanan sirrin, idan ba a yi taka tsantsan ba, to sai an cuta ma wanda bai da laifi. Saboda ita wannan ƙungiya, kamar yadda nake tunani, insha Allah ta'ala, kuma in Allah sa an ba ta ainihin damar ta baje kolin ta a ƙasa gaba ɗaya, za su iya neman malamai, za su iya neman masu unguwanni, za su iya neman yan union, za su iya neman kowa da kowa su tusa shi domin mi kawo ƙarshen wannan matsalolin. Ai kamar ɓarawo ne, kana kwana shi, duk wanda kake zargin kamar zai iya maka sata, za ka kwana guri guda, sai ka cire kuɗinka, sai ka ce gashi aje mani. Ai ba a tashi gari wace an sace su. In ka kai iya kulmulmul ka ɓoye su, aka tashi ɓoye ya riga ya ta bacci, ka riga shi tashi, ka isa ka ce shi ne ka ma riga ne tashi, ni bacci nake tai, kaga baka iya zargin cewa ai ni ne na ɗauka, amma na ɗauka ajiya na baka fa. To saboda haka ba wai wa'annan dattijai ba wanda kowa riga san dattijai ne wanda sun ba da gudunmuwa a ƙasa ta ɓangaren shawarwari da kuma kama kansu, wanda sun kamalallu ne. To ya kamata a jaddada wannan ƙungiya. Allah ta'ala kuma ya sanya gwamnati ta ba su ƙwarin gwiwa. In dai har wannan tsaro su a jaddada shi, to duk wanda ya bujiro da abu a dan ba shi dama, sai an ga yanayin takonsa. Idan takon nasa ya sha bamban ko kuma an fuskanci waɗansu manuhohi daga ciki, to sai a datse masa guyagu, a kuma kalubalance su, in ma tuhuma ce za a tume su. Amma mu muna da ikilasin cewa insha Allahu suna so su jaddada ƙungiya ne domin kawo tsaro da zaman lahiya da ci gaban Najeriya gabaki ɗaya.
To misali, mun ga a tsakanin nan kusan sha'anin harkar tsaron ta ƙara taɓarɓarewa. Musamman mun ga har wasu matasa ma a garin Katsina, wato 'yan tumaki, wato jihar da kai ma kanka fito kenan. Har sun fito sun yi zanga-zanga, kuma duk suna nuna damuwarsu akan kalubalen tsaro. Kuma wannan bai sa sun ji tsoron yin zanga-zangan ba, duk da cewa sun ga abin da ya faru da wasu matasan da suka yi irin makamancin wannan zanga-zanga a karamar hukumar Jibiya, wanda ta kai ga an ma tsara wasu, wani ana ganin kila ko zanga-zanga da suka ko ba bisa ka'ida ba ne, kuma dai gwamnati hakan bai mata daɗi ba. To bisa naka tunanin, kana ganin wannan zanga-zangan da matasan nan suke yi, kana ganin akwai wani alfanu za ta iya haifarwa?
Eh, tana iya amfanarwa sosai mana. Ai ta zanga-zanga ba haramun ba ne a kundin tsarin mulki. Ya halatta kai zanga-zanga. Dama ai nuni ne da kai magana ta rediyo ko kai magana ta abin nan bai isarwa, amma ita zanga-zanga ita ce ke isar da sako cikin lokaci. Sai dai ina kira ga su kansu masu gudanar da zanga-zanga a sa ilimi a cikinta, kuma a yi zanga-zangar lumana, tun da kundin tsarin mulki bai haramta zanga-zanga ba. Kada gurin zanga-zanga ya tunanin a kawo gyara kuma ɓanna ta shiga ciki. Misali, a yi zanga-zanga a da sunan fushi da a fasata, ɓannata kayan gwamnati da kuma aikata ma wanda bai ji bai gani ba wani mummunan ta'adi. Misali, wani kamar ka san wani ɓangaren za a ce kabila kaza sun kaza, to saboda kan ana zanga-zanga na in an ga kaza ana iya ɗaukar wani mataki. To duk irin ba haka ya kamata a yi ba. In dai an yi zanga-zanga, to ita ana ta ne a nuna ma gwamnati cewa ga bacin ran, ga kuma dalili, sai a ga ita gwamnati kuma matakin da za ta ɗauka akan wannan zanga-zanga. Ina kira ga matasan da suke jihar Katsina wanda suke yin wannan zanga-zanga na a sassauta kalamai wurin bayanai, a kuma san iya abin da za a yi. Nuni dai ne dama, kuma ƙasa ta sani, kuma muna nan mana jira mu ga wani mataki za a ɗauka. Ai in ka kula, kamar ziyarar da shugaban sojoji ya kai ma mai girma Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, sati 2 da suka gabata, kuma kaga gwamna bai ɓoye mai komai ba.
Ya ce mashi a cikin local ƙaramar hukuma 34 da gare shi, ya ce guda 10 na fuskantar barazana na rasa rayukan mutane a kowace rana ba fashi. Ka gani? To tun da ya riga faɗi masa wannan, kuma muka jira mu ga abin da zai faru. Abubuwan da suka yi ta biyowa baya kuma sai suka canza salo. To ba mu sani ba, suna can suna wani shiri ne na daban, saboda shi yaƙi ɗan zamba ne, kuma baka faɗin shi lokaci guda ka ce wai wane je ka ɗauki mataki ko kuma kaza. Allah kaɗai san irin logar da za su biyo mu wannan rikicin, ta baya ne, ta gaba ne, ta ƙasa ne, ta sama ne, su suka san ta yadda za su biyo. Amma dai abin ya ta'azzara, saboda haka ya sani yanzu abin ya wuce ƙaramar hukuma 10, ya gewaye jihar Katsina. Babu wani ɗan Katsina mai kwanciyar hankali mutum ɗaya. Ko ina kake kana tunanin barayi na iya zuwa su ɗauke ka, ko ina kake kana iya tunanin za ka iya zuwa a ɗauke maka rayuwa, za a iya ɗaukar maka ɗan ɗanka, za a iya ɗaukar maka matarka. A ko ina Katsina, ba wai local government, ƙaramar hukuma 10 ba.
To a Kwanan na ga shi gwamnan na Katsina, wato Bello Masari, kusan ya yi kira ga al'ummar jihar ma da su samu wato makamai domin su kare kansu kan wannan ƙalubale. Ya kuka kallaci wannan kira?
Eh, wato ai in kaga ai duk abin da ya koro kusu daga wuta ya fute zafi. Idan ka duba, Malaminu, lokaci da dama shi mai girma gwamna ya kawo saƙonnin rashin zaman lafiyar da jihar Katsina take ciki ba su ɗaya ba a nan babban birni. Ya kawo na ɗaya, ya kawo na biyu, kana kuma ziyarar da shi shugaba ya yi mashi na sojoji na ƙasa ya faɗi mai yanayin da Najeriya take, ita kanta jihar Katsina take ciki. Ka fahimta? To wannan bayanin da na a kare kan shi kuma ina kira ga matasan da ke jihar Katsina, gurin kare kan nan sai an bi a hankula. Kuma ni a nawa tunanin bana goyon bayan haka. Dalili, saboda abin zai iya haifar da wata damuwa, saboda jihar Katsina ba jiha ba ce wadda za a ce kabila ɗaya addini ɗaya. Gurin kare kan nan za a iya samun wata damuwa wanda ba a fata, abin yana iya zama rikicin kabilanci ko kuma ya zama na addini. Saboda gwamnati da ta yi ƙoƙarin sake salon tsarin ba da tsaro ta wani fuskai in wannan bai ba, tunda tana da shi mataki bayan mataki. Muna da sani cewa sojojin Najeriya a Afirka su ne wanda suka the best, wanda suka yi kowa sanin logar yaƙi, kuma sun horu da ba da training wadatacce. To saboda cikin irin training da suka samu da irin fasaha da hikima da gare su, to jihar Katsina ba ta gagara su ba da tsaro. Saboda muna kira ga gwamnati ta san irin salon da za ta canza. Maganar da mai girma gwamna ya yi ta ne kila ko a cikin fushi ko kuma ya yi ta a cikin wani yanayi sakamakon kukan da ya kawo ba su ɗaya ba. An taɓa kashe mutane da dama, kusan 30 zuwa 40 da wani abu aka aje gawakinsu, wanda hakan ya sanya a ranai a Abuja shi mai girma gwamna ya kwana domin mi dan ya kawo kukansa a bashi gudunmuwa. An bashi gudunmuwa, abin kuma ya ƙi canza zani. To zancen kuma shi ya ce a kare kai, to kare kai zai iya zama rikicin addini a ko'ina, kuma zai iya zama rikicin kabilanci a ko'ina, saboda jihar Katsina jiha ce wadda take ɗauke da yarurruka daban-daban. Duk inyamurin da ya laɓe a jihar Katsina ya fara neman kuɗi, bai fata ya koma ƙasarsu. Haka bai rabe, haka sauran ƙabilu daban-daban. To ita kuma jiha, rikici ba abin da ke sa mata sai dakushe ta, ba jiha ba kaɗai ba, ƙasa gaba ki ɗaya. Shi rikici yana kawo ƙone-ƙonen dukiya da samun karyewa tattalin arziki, yana kawo rushe-rushen gurin addini, wanda ko da an zo an zauna lafiya sai an sake wannan na musulunci ne ko na addinin kiristancin, yana kawo ɓannan rayuka. To saboda haka da abin ya kai wani fage wanda shawo kansa zai iya yin wahala, to ya kamata gwamnati ta zabura a jihar Katsina domin ta sake canza lago na ba da ainihin gudunmuwar tsaro ta wani fuskai, ba dai kai ka kare kanka ba, kare kanka zai iya zama
To misali, a shawarance, a matsayinka na jagora ne ta kanta wannan ƙungiya da ke ƙoƙarin fafutukawa da kan matasa da ma kula ci gaban su, wani irin rawa kake ganin su kansu matasan ya kamata yanzu a ce a wannan gaba su ma sun taka dan a samu dai mafita?
Matasa, misali yanzu idan ka san idan wato gunduma-gunduma ne ko kuma yanki-yanki, a bisa yaƙi ne a gare ni a wanda ya horu a cikin wannan tafiya ta ƙungiyarmu mai albarka ta GDIY, wato gaskiya muna matuƙar kira a kowane lokaci, don a cikin manufofinta ƙwara biyar da ke akwai, akwai cire ƙabilanci na yare ko kuma na addini ko na wani canjin launin fata. Ina da cikakken yaƙini idan dai mutum ya halarci zaman da take yi gudanarwa bayan wata-wata, kai halarci na wata 3 zuwa 4 ko na wata 6, to.
To insha Allah ta'ala muna tunanin wani abu ba zai tashi ba ka zo ka ba da gudunmuwa ta ɓangaren kashe wani ko ka cuta masa, sai dai ƙoƙarin nuni da cewa a zauna lafiya, saboda duka gabaki ɗaya tana kira ne akan zaman lafiya. Hatta da takin ita kanta ƙungiyar wannan wanda ya zauna a ƙasa yanzu shine ainihin haɗin kai da zaman lafiya, wato peace and unity, shine ainihin takin ita wannan ƙungiya. Kuma insha Allah ta'ala ina tunanin an horu, shi sanya muke kira a duka wakilai na jihohi su kira, kuma ga wakilai da ke akwai a ƙananan hukumomi, a ƙara jaddada meeting akan wannan lokaci, especially babu kamar wannan lokaci da ake ciki na a ƙara kira, a ƙara kwantar da hankalin matasa, saboda ɗan arewa sani cewa ya samu tarbiyya wadda ta sha bamban da ɗan kudu. Ɗan arewa sani cewa addinin da yake ya sha bamban da na ko'ina, saboda gudanar da addinin da yake, kuma addinin Musulunci addini ne wanda ke buƙatar zaman lafiya. Yawwa, kuma ya sani cewa ɗauka zuwa ka kashe makami ko ka kashe wani ko ka yanka wani ko ka ƙona wani ba tare da ainihin sharuɗa ba, to kuskure ne wanda in ka je ya zaka faɗi ma Allah. To saboda ka yin haƙurin kamun lokaci ya yi, to shine dai kawai nake ganin yanda ya fi ma'ana. Saboda muna kira ga matasa a sassauta kalamai lokacin da za a yi bayani, irin wanda aka ba dama yin magana a fagen yin zanga-zanga, tunda ba haramun ba ne ba yin zanga-zanga, da kuma wanda aka ba dama yin magana a halin gurin zanga-zanga, da kuma wanda ke da aikatawa da za a aikace. Kuma kada a ɗauki waɗansu makamai don nuna ma gwamnati cewa mu mun an ba mu dama kare kanmu, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Wannan zai iya zama kuskure. Sai dai mu ta addu'a Allah ta'ala ya ƙara ba mu zaman lafiya ƙasar mu Najeriya da yankin mu arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
To amin, Allah ya tabbatar. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Tattauna da Fashin Baki na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Amin Lawal Dutsen Ma, wanda ga muku shine shugaban ƙungiyar nan ta fafutukar wayar da kai da kuma cigaban matasa na Najeriya, wato GDIY, wanda ya kasance tare da mu muka kuma duba batutuwa da dama da ya shafi wato wata ƙungiya da aka kafa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashir Tofa, wanda jigo ne a ƙasa, da kuma sauran 'yan kwamiti kamar irin su a Farfesa Tahir Jega da Hajjiya Naja'atu Muhammad, domin ganin sun lalubo hanyoyi don a samu mafita ga ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a arewacin Najeriya, har ma da kuma bayan tattalin arziki da kuma talauci. To Aminu Lawal, muna godiya da lokaci da aka ba mu.
Na'am, na gode sa.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato haɗa ku da sauran wakilan namu, wato Alamin da Hanifa, domin su kama muku sauran ɓangare da shirin na Barka da Safen ya kunsa. Da haka an nake cewa kasance tare da su.